Za a iya baka sarautar Kano, za a iya baka sarautar me aka ce Dutse, za a iya baka sarautar Sokoto, za a iya baka sarautar Zazzau, kuma duk na waƙar ne, ka gane? To amma dai ya bambanta da a ce kuma sarkin waƙar ƙasar Hausa ne, saboda su shi mai aka cewa wannan suna amsa gaba ɗaya muryar ƙasar Hausa ne. A wanda yake waƙa dai, mai aka ce, musamman a Najeriya, kai ko da Afirka kake waƙar, aka ce mai aka ce shugaban ƙasa ya san ka, ya san kai mawaƙinsa ne, kana masa waƙa, ai ka ƙure. Wannan sarauta ko mukami ko matsayi da aka bani, wallahi na ji daɗi, kuma jin daɗi na ya alaƙanta ne da yadda mutanen gari ko al'ummar duniya suka karɓi abin. Sarautar sarkin waƙa tana haska min wani abu a cikin rayuwata ne. Ni dai yanzu ne aka na gaya maka, ni aka ce ni almajiri ne. An ɗauko ni daga garin Kahutu, yayana ya sa ni a mota, ya haɗo ni, ya cikin mai aka ya kawo ni neman Alƙur'ani jihar Kano. Daga wannan lokaci zuwa yanzu, idan na ɗauki rayuwata, sai in ga wannan sarauta, to ai menene ya kai makura a wannan me aka ce a wannan da'irar da nake ciki ko ɗan rukunin da nake ciki? Babu wani abu wanda ya wuce wannan sarautar ne a gurina. Waƙa nake yi, aka ce yau ni ne sarkin mawaƙa na ƙasar Hausa gaba ɗaya, ko sarkin waƙa na ƙasar Hausa gaba ɗaya. To da Allah, ni dai ban ga wani abu ko wani biki ko wani abu wanda ya fi wannan ba, duba daga yadda na taso zuwa yanzu, kuma duba da wannan harkar da na shiga, ba wai gada ne ba, tunda ni yanzu idan na je akwai manya-manyan abokan babana wanda aka ce musu wai ni ne fa nake waƙar nan, sai Allah sarki, Allah mai yadda ya so. Saboda duk inda babanmu za shi da ni, a matsayin ni ne magajin gida yake magana, a matsayin ni ne magajin gida, a nan yake ganin aka ce haske, yake ganin ni ne zan iya gada gidan. Na kasan ku a gidanmu ina ganin almajiran babanmu wajen mutum shida ne suka rubuta Qur'ani. To shi yana ganin duka ni zan wuce wa'annan mutanen. Duk inda za a nemi wani taimako na cewa a taimaka ma wani yaro akan harkar Alƙur'ani, babanmu ne ke sawa a gaba. To kuma ka san shi kuma Allah da ikon shi, kana taka ne shi yana tashi, shi kuma ga inda ya juya ne. To a wannan gabar dai babu inda ban kure ba. Wannan sarauta dai ni an gaya mun kafin a ce an bani ni, da yawa mutane mai aka ce ko mawaka mai aka ce an nan nema ko kuma an neman musu wanda a ba su ita wannan sarauta. To amma shi sarki ya tsaya ya dudduba, ya yi duba da wannan ya ce a bashi, wannan ya ce a ba wani, wannan ya ce a ba wani. Sarki ya nanata wannan abun: mun baka wannan sarautar ne saboda ka cancanta, mun baka wannan sarautar saboda ka cancanta, mun baka wannan sarautar saboda yanayin da ake son a yi waƙa ko a yi ko a yi wallafa, a haka ke yin ta. To ni abin da na fahimta, sarki yana ɗaukar jajirtaccen mutane ya naɗa su a sarautar ƙasar Hausa, saboda wani don ƙoƙarin da yake gurin haɗa kan mutane, wani don taimakon mutane da yake, wani don wata bajinta da ya taɓa yi. Za a iya baka sarautar Kano, za a iya baka sarautar mai aka ta Dutse, za a iya baka sarautar Sokoto, za a iya baka sarautar Zazzau, kuma duk na waƙan ne, ka gane? To amma dai an ce sarkin waƙar ƙasar Hausa da kuma sarkin waƙar mai aka ce Dutse ko da sarkin waƙar Zazzau, to kai ka san ma ba za ka haɗa ba. An ba Naziru sarkin waƙa, duk inda muka haɗa sarki nake ce masa. An ba Ala sarkin waƙa, duk inda muka haɗa sarki nake ce masa, kuma har gobe. Kuma duka mutanen da ke gani, alaƙar mu da su ba wai ƙaramin alaƙa ba. Ai yanzu misali in aka ce an ba wa wani kuma ta daular Usmaniya, kaga duk za ta iya finta mai aka ce jihohi wanda aka bayar. Amma ni kuma da aka ce min na ƙasar Hausa, ni ma kaga me aka ce a dan banna a sama, tunda me aka ce haka Allah ya tsara maka. Za mu yi hakimai na guri guri, za ko me aka ce za ko mu buɗe fada. Ai abin dole za mu yi shi yadda za mu yi bakin gwargwado, mu ga mun taimaka, ka gane, mun haɗe kai. Idan abu ya taso mu tunkare shi, wanda za mu wayar da kan mutane. Dole za a yi fada wanda za a riƙa zama akwai wani, akwai waziri, akwai kaza, akwai kaza. Duk na ƙasar Hausa, duk wanda ya cancanta, in murya tashi tana amo, za mu ce to wannan ya dace mu ɗora shi a kaza. A wannan ni mukamin da aka bani, ba zan zo in ce na wani ba mukamin wani aka ce waya tafa banza ba. A'a, dole mu fito da wani abu wanda Wanda ma bai san ƙasa Hausa ba zai san akwai wannan, mun kafa shi ne kuma saboda sarautar da aka bani ko kuma mukamin da aka bani. Kuma dukkan mawaƙan nan, da izinin Allah, muna fatan za su ci amfanin wannan abu. To irin wannan muke so mu kafa, mu kuma samu masana waɗanda suka shuhura akan karatun Hausa, akan kalmar Hausa, su riƙa koya ma yaran mu abubuwa da yawa. Dan na ce ina so in buɗe inda in kana so ma ka fara waƙa ne ka fara, dan ba zan ce maka ba sai ka gada ba. In kana so ka fara, za mu buɗe wani guri na koyarwa. Koyarwa din, in ka zo, me kake so ka yi? Waƙa kake so ka yi, to wace iri? Ta siyasa kake so, ko ta yaban annabi, ko ta sarauta, ko ta soyayya, ko ta biki da suna? Duk wanda kake so, za mu samu inda suka kware akan wannan. Ya za ka burge ango da amarya? Ya za ka burge dan siyasa? Ya ake a burge basaraki? To in baka iya wannan ba, waƙar kawai budin ce, sai dai in kayi Allah ya taimaka ko kiɗa ya daɗi ko wani abu kawai sai a karɓa.